Kabiru Gombe ƙarya ya ma Allah, ƙarya ya ma manzon Allah, ƙarya ya ma addinin musulunci. Ƙaryar da Kabiru Gombe ke yi cewa wai akwai alaƙa tsakanin musulunci da kiristanci, tsohuwar alaƙa. Wai annabi, abin da ke nuna haka, wai annabi ya aiki sahabbai su je ƙasar Habasha. Wannan ya nuna alaƙa da ke tsakanin musulunci da kiristanci. Wallahi wallahi alladhi la ilaha illa huwa ƙarya yake. Kabiru Gombe ƙarya ya ma Allah, ƙarya ya ma manzon Allah, ƙarya ya ma addinin musulunci. Ba wata alaƙa tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam sarkin Habasha, babu ta wallahi. Kafiri ne Kirista, wannan manzon Allah ne ya zo don ya kira zuwa ga bauta Allah. Babban kuma abin da ke nuna haka, da aka tafi ba kawai mafaka aka nema ba, da sun nemi mafaka ce kawai. Allah taimake ka, manzon mu ya ga mana cewa kai sarki ne adili, don haka mun zo muna neman mafaka. Allah taimake ka, a taimaka mana a ba mu mafaka. Mutanenmu sun tsangwame mu, sun ƙi mu, sun kashe mu na kashewa a cikinmu, sun takura mana takurawa, muna neman mafaka ran kai dai. Gaba ɗaya duk cikin abin da muka karanta asira babu maganar neman mafaka. Irin yadda Quraysh suka aiko da kyauta dan kamun kafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kwandala bai aiko mishi ba, ba abin da ya aiko mishi. Sai da Quraysh ma suka zo, sannan aka haɗu fada aka zauna, suka ce ai suna zagin addinin ka. Yace me kuke faɗa game da addini na? Suka ce to ga yadda Allah ya halicci Maryam, ga yadda aka samu cikinta, ga mahaifinta, ga mahaifiyarta. Sannan Maryam ɗin nan ga yadda ta rayu, ga yadda aka rene ta, ga yadda Allah ya sa ɗa a cikin cikinta ta hanyar busar da mala'ika yayi a cikin cikinta, ga yadda aka haifi Annabi Isa, kuma Annabi Isa nan ya zo da tauhidi, ya zo da kaɗaita Allah da bauta. Kaji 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 kaji. Sannan suka kira shi zuwa ga musulunci, sannan ya musulunta. Ka zo ka ce mana wai akwai kyakkyawar alaka, kai ma ka shiga da'awar ƴan tafe dan dai da'awar akwai kuɗi a cikinta. Me yake nema a duniya wanda sanadiyar wa'azi Allah bai baka shi ba? Sai ka je ka ɗauko kwangilar kira zuwa ga haɗa kan addinai, kuma ga wannan sanda ta Abuja da sunanka suke aiki, wanda ba mu samu wani ba a Najeriya mai da'awa wanda aka taɓa wannan a rutar cibiya mai aiki da akan kira zuwa ga addinai da sunan shi sai kai. Kuma ka tashi kai tattaki ka je Vatican ka shiga. Wannan ka'ida addinin musulunci bai halatta ga musulmi ya shiga coci. Ka je ka shiga coci ta duniya, cibiyar duniya ta kiristoci, kuma ka zo kana yaban su, kana cewa suna da kyakkyawar alaka da musulmi. Kace cin amana ce wannan. Zan samu ku sautin nan ba daɗewa ba, ku ji sautin da ya faɗa cikin minti 18, da kuma littafin da na rubuta na raddi da damƙa mai littafin da na yi dan ya gyara, amma sai ya zo nan Katsina yana zagin mu. Wani tukari, wani ne tukari, katon makaryaci, za mu danna shi a kotu. Na ce Allahu akbar. Da joki da baka san mai kwano ba ne, shi yasa kake barazana da zuwa kotu. Kwarai. Wa'azin da suka zo su yi nama da shan itace ya kasa magana kai ne, ya zama kawai dai mai kwano ya tsone masa ido. To kuma yanzu ga da'awa tana ta yaɗuwa, tana ta bazuwa, ma'abutan suna ta bayyana da suna haɗa kan addinai. Kuma ya jawo aya cikin Qur'ani ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Wai da ma'ana wannan aya, aya zaman lafiya ce ga musulmi. Ya jawo kuma wata aya a Bible, ita ma ce da wannan ta zaman lafiya ce ga musulmi. Ba ma haka ba, cewa akwai kuma aya kwatankwacinta a cikin Bible. Don girman Allah akwai kwatankwacin Alkur'ani cikin Bible? Kamar Malam Kabiru Gombe abin da ya faɗa kenan. Yace akwai kuma kwatankwacin wannan aya a cikin Bible. Bible ba sokakke ne a musulunci. Allah ya soke Bible. Amma ya zo ya ce akwai aya kwatankwacinta, kwatankwacin ta Qur'ani, kwatankwacinta a cikin Bible. Ya jawo kuma da ya jawo yema shi Bible din ma mai ƙarya. Dan Bible ya ce mutanen da ke son zaman lafiya su ne ƴaƴan Allah na gari. Mutanen da ke son zaman lafiya su ne bayin Allah na gari. Haka turanci yake a Bible. Amma sai ya canza dan ɗaya yaudara da cin amana. Dan ɗaya mai da mutane gidadawa, dabbobi, ba su abin da suke yi ba. Sai ya ce mutanen da ke son zaman lafiya a cikin mutane su ne bayin Allah na gari. Ƴaƴan Allah shi Bible ya ce. Dan shi a cikin Bible kowa ma dan Allah ne. Duk wani kwafi na Bible ko ina zai yi maganar bawa ko mutumin kirki, ce mai kai dan Allah. Kuma Malam Kabiru Gombe ya san haka, amma dan cin amana ya canza ƴaƴan Allah da sunan bayan Allah na gari. To amma asirin zai tonu, ba za su kai ko ina ba. In ba a yi hankali ba, wataƙila in ba ya tuba ba, ya yi ƙarshe irin na Sidi Attahir Sakkwato. Wallahi tallahi sai ya dawo nan gaba yana zagin izala da ƴan izala. Wallahi tallahi duk wanda bai da gaskiya Allah ba zai bar shi ba. Kuji Sidi Attahir sai da ya dawo yana zagin izala da ƴan izala, da ya wace ƙasar nan yana faɗin haka. Ya zo kuma wataƙila in ba a hankali ba ya ƙarshen ɗan gungu. Wallahi ƙwarai duk wani ƴan izala ne suka yi tashi irin na Kabiru Gombe. An yi lokacin da in Sidi Attahir bai zo wa'azi ba, a yi wa'azi ba. In Sidi Attahir bai wa'azi ba, a yi wa'azi ba. Ga dai haiba ƙato ne, sannan ga murya, ga rashin tsoro, ga zaruntaka.
Haka Sidi yake, ko kai awa ya hirgita ka ka gan shi. Amma da yake ba dan Allah aka yi da'awar ba, sai ga Sidi yana cewa dan dariƙa ne, sai ga Sidi yana zaga yan izala, sai ga Sidi yana cewa duk wanda ya ba izala ya ƙwace. Mutanen garin nan wa ya kama ku izala? Ba mu muka kama ku izala ba, to na bai izala, na ƙwace izala. Oh, dan gungu sai da ya koma yana muƙabala da yan izala. Dan gungu wanda ke kira yan dariƙa sai to yayi muƙabala da su, sai gashi yana kira izala a zo ayi muƙabala. Sun kara da Rabi'u Daura, sun hau kan duro, sun kara akan aqida qala qatu. To ka sai yana da hayaniya da barazana, sai ya zama kamar zai kure Malam Rabi'u Daura. Daga nan sai Malam Yusuf san bai taso ya hau minbari, sai karɓan Rabi'u Daura, sai ce mun gaba da wannan, kai kuma zo.